To masu kallon mu a daidai wannan yammaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan tasha ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma muke yada shirye-shiryenmu a kan tashoshin Star Times da kuma Nicomsat da kuma Naija TV da makamantansu. Ana iya kuma kallon mu a kan tashar mu ta YouTube, wato a kowane lokaci, don ganin ƙayatattun shirye-shiryen da muke gabatarwa a wannan gida. Wannan shiri na tattaunawa shiri ne da ya saba gayyato muku masana da ƙwararru ta fuskoki daban-daban, inda muke tattaunawa da nufin ilmantarwa ko dai faɗakarwa har ma nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta. Mukan tattauna da 'yan siyasa, masana harkokin tsaro, tattalin arziki, malaman addini, sarakuna, duka da nufin a wato kaiwa ga wannan buƙata ta wayar da kai don a gudu tare a kuma tsira tare. Kamar kullum, sunana Umar M Gombe, wanda na saba jara gama shirin. To a yau a cikin shirin za mu yi duba ne akan alakar addini da siyasa a Najeriya. Sau da yawa akan samu ra'ayoyi masu cin karo da juna akan cewa shin ya kamata a riƙa surka addini da siyasa, kamar misali malaman addini su zauna a inda suke na huɗuba da jan sallah da wa'azozi da nasiha, 'yan siyasa ma su tsaya a inda suke. Wasu suna ganin idan aka yi haka ai ba za a samu gyara da natijar da ake buƙata. Wasu suna ganin cewa dole a gwama addini da siyasa a waje guda. Amma dai akwai wato ra'ayoyi mabambanta akan wannan. Amma don warware zare da abawa, mu kalli kuma batutuwa daban-daban da suka shafi addini da salon da'awa a Najeriya, mun gayyaci matashin malami kuma za mu iya cewa ma ɗan gwagwarmaya ne wanda ya yi shuhura a musamman ma kafafen yada wato sada zumunta na Facebook, inda ake kallon karatuttukansa da kuma hudubobi da yake gabatarwa a sassa daban-daban na ƙasar nan, wato Alhafiz Ismail Maiduguri. To akramakallahu, barka da shigowa cikin wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah, Malam Umar, barkanmu ne.
Wa alaikum salam.
Masha Allah.
To a kaji maudu'in da za mu duba, kuma kana ɗaya daga cikin wanda kuke wayar da kai musamman ma ga matasa a ɓangaren abin da ya shafi da'awa da kuma ita kanta zamanin. Shin me ra'ayinka akan wannan? Ya kamata malamai su shiga siyasa kuwa, ko kowa ya tsaya a inda yake?
So alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil makhluqat wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi sharah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Umar, wannan tambaya ta kai ai tana da wahala sosai.
Ta da nauyi ko, amma ta dace da wadda aka yi wa ita insha Allah.
To ya dace malamai su shiga siyasa ko a'a? To ni ina da wujhatu nazartawa. Wato inda nake kallon abin shine na farko dai musulunci, Allah ya faɗa mana cewa qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ka ce ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka ce lalle sallata da yankana da rayuwata dukkanta.
Dukanta.
Duka rayuwata.
Ga Allah.
Da mutuwata duk na Allah ne. La sharika lahu, duk a cikin wani abubuwan ba zan masa ba shirka. To a wajen wa mahayaya, to shine malamai suka ce shi musulmi yana iya yin komai a duniya in dai abin shari'a bata zo ta ce mai kai ba. Su suna cewa al'aslu fi adatinal ibaha hatta ya je a menene baitin na iyar wata cewa dai a asali komai na al'adarmu asali
asali halas ne.
Halal ne. Har sai wani dalili na aya ko hadisi ya zo ya ce banda kaza, banda kaza. To a nan ne malamai suke ganin cewa ai su ma malamai 'yan ƙasa ne, suna da 'yanci, suna da dama su shiga siyasa. Amma ni inda nake kallonsa, wujhatun nazar tawa, shine siyasar Wace iri?
Ya wato shine da ni ma tambayar da na irin wannan dimokuraɗiyyar da muke yi.
In ma ita ɗin ta yaya? Ai ka san shiga siyasa kala biyu ne ko kala ne
kala kala ne ma.
Akwai wanda zai shiga siyasa zai takara.
Gaskiya ne.
Zai sayi fom, ya nemi party, ya shiga takara, Yawwa, wani daban.
Eh, haka. ya kuma nemi jama'a.
Akwai kuma shiga siyasa na jagaliyanci.
Jagaliya.
Mana kawai kai baka takara. Kawai sai dai ihu da hauka da shirme da sunan tallata wani.
Haka ne.
A ɓangaren malami ya shiga siyasa, ya sayi fom, ya shiga fati, ya tsaya takara, wannan ni na da shi. Mutum ya shiga siyasa, ɗan ƙasa ne, ya nemi ƙuri'un mutane, jama'a su in ya musu Shikenan.
su zaɓe shi.
Inda ni nake samun matsala shine shiga siyasar a kaikaice. Kana siyasar a maka ce ai mu ba 'yan siyasa ba ne, kaza kaza, kuma akan mumbari na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
A mambarin Annabi?
To ai mambarin ka na wa'azi, ai mambari ne na manzala.
Saboda kana wakiltar.
Yau ai da ka zauna jama'a suka taru a gabanka, ba dan kai suka zo ba, to kai wai me ka fi su?
Don addini ne.
Kyau ne ka fi su ko suna ko asali? A'a, duk wanda suka zo gabanka a cikin masallaci suka zauna a ƙasa, kai kana kan kujera, sun zo ne don ka gaya musu wakilcin manzon Allah, ka gaya musu aya da to ni a nan ne nake da matsala.
sama,
A irin nan mutum ya ringa shigo da siyasarsa ko yana tallan wani a kaikaice.
Ko da ya dace don a nusar da mutane kar su yi zaɓen tumun dare.
Wanda kuma daban. Misali, ina da ra'ayin kar ka masunan kowa da sunan nan ka ce a zaɓe shi. Ai mutane ai masu hankali ne.
Gaskiya ne.
Ka ce ya ku jama'in, kun je zaɓe, ku sani zaɓe a amana ce. Shugabanci Allah ya danka samuwar shugabanni, Malam Umar, ta hannunku yanzu. Da can lokacin da ba a demokrasi, a ahlul halli wal aqd suke zaɓa wa al'umma ko?
Eh, haka ne. Yanzu kuma ba wannan tsarin.
Yanzu an ce zaɓen yana hannun mu talakawa. To sai ka ce ya yan uwana talakawa, ba ruwanku da fati, ba ruwanku da kabila, ba ruwanku da yanki. Ku duba a cikin 'yan siyasa na muna da wane da wane, kowa ya duba a tsakaninsa da Allah wa yake da quality kaza da kaza da kaza. Ga qualities nan na shugabanni shine amana da kuma wato capacity.
Haka ne.
Inna Allah astafahu alaikum wa zadahu basatan fil ilmi wal jism.
Jism.
Yana da ilimi na amana da ilimi na shugabanci. A historinsa ya taɓa riƙe wani kujera, an ga Yawa, sanan lafiyayye ne, jajirtacce ne, zai iya aikin, yana ji, yana gani, yana fahimta, bai ruɗe ba.
ya kwatanta. Haka ne.
Shi yasa Annabi Yusuf a Dawuda ya ce Allah ya zaɓa muku Dalut saboda Allah ya yalwace shi da ilimi da lafiyar jiki. Wannan ilimin shine na amana, na ilimin mulkin zai iya yi. Haka Annabi Yusuf ya ce ƙala ja'alni ala khaza'in al-ardi inni hafizun alim.
Haka ne.
Sarki, ka sanya ni minista na tattalin arziki domin zan kiyaye, kuma ni ina da ilimi Na iya, na san yawa.
akan wannan.
To ni abin da ke so, tunda wannan siyasar tamu a ƙwaƙwalwa, a mentality na al'ummar mu shine ba abin kirki ba ce.
A tunanin mutane.
Yau a tunanin mutane ta koma wani abu ne kazantacce. To tunda al'ummar ta fahimci haka, to malamanmu tare da dukkan girmamawa su kiyayi ma'ana zirmewa a cikinta. A'a, wanda zai siyasarsa takara fine zai da akwai malamai da yawa kamar na Kano, Malam Ibrahim
Khalil ya sha tsayawa takara
Ya shiga fati, ya siya fom, ya yi takara, ya shiga zaɓe. Amma mu taɓa jinsa a majalisinsa na karatu yana tallata siyasa baya yi. Ko tambayi bai sakai kan siyasa, sai ce bari mu je gidan rediyo lokacin kamfen ɗin siyasa, zan baka amsa.
Amma ba masallaci ba.
A nan yanzu mun zo ne mu koya muku addini.
Allah sarki.
Tun da jama'a mu sun kasa gane cewa siyasar ana iya masu addini, to a ringa mata takatsantsan. Za ka yi takara jika, za ka tallata wani don kana ra'ayinsa.
To ka je gidan rediyo.
Yau kawai je rediyo, dan ƙasa ne kai, ni ne wane. Amma nan an zo, mutane sun zo ne ka koya musu sallah da tsarki da
Alwala.
Alwala. Kuma a cikinsu da akwai masu bambancin wannan siyasa taka.
A akwai tabbas.
To ƙarshe za ka kore su, ka haramta musu jin magana Allah, su koma jin haushin ka cewa malam baya ra'ayinmu na siyasar mu. Amma ko ka zama addini, to kowa sai zo.
Kuma ana samun irin wannan yanayi.
Sosai malam, sosai malam. To ni wannan wanda zai yi siyasa takara, ina da ra'ayi, ina goyon baya malamai wanda suka san sun iya, za su iya mulkin. Kuma a daidai nan zan yi wa mutane bayani.
Yawa, to bismillah.
Su gane cewa wato dan ka zama malami ko shak ba shi ya nuna ba cewa wai in an baka mulki za ka yi daidai. Ba dole ba ne.
To.
Yawwa, ba.
Saboda kai ma dan adam ne.
Ba adam ne kai. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sau da yawa za a fita wani abu ko na jihadi, sai a ga wani gashi nan mutamassiki da addini amma mai rauni ne. Sai a ce kai tsaye a gida ka koya mata sallah, ka koya musu karatu.
Allah sarki.
Amma gashin wani dan bariki bariki haka, amma jarumi ne.
Eh to.
Yana san Allah, iya ya san manzan Allah, amma bai kai wancan ba.
Kamun kai da
Kamun kai da abubuwa. Sai to kai yanzu nan ce ranar ka na yi wade.
A matsayin jarumi.
Yau jarumta ake so, ba Ustaz, yawwa.
so. Ah, ba ustazanci ba.
Yawwa, to mutane su gane wannan. Dan mutum yana shek, ana cewa shek ko aramma, ba shi ya nuna wai cewa in ka bashi mulki wai dole shi a da Allah.
An ruwaito cewa a bazarri ma a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya Zaril Gifari.
Ghifari. Radiyallahu anhu ya ce mai kai anta rajulun da'if
Allah sarki.
wa inna hala amana wa yawmal qiyamati khizyun wa nadama.
Allah.
Kana son na baka jagoranci, kai mutum ne mai rauni, kana saurin kuka, kana da tausayi da yawa.
Jagoranci. Allah sarki. Allah Allah sarki.
Kuma shugabanci amana ce mai girma, kuma ran kiyama nadama ce da kaskanta idan baka kiyaye.
Kiyaye ba. To
So
To amma duk da wannan mutane ke ta tururuwa sai sun shugabanci al'umma.
To ai akwai romo ne a ciki. Romo ne, roman demokaradiyya ba jarmiya.
Bari mu je ga kalaman wani babban ɗan siyasa, tsohon gwamnan jihar Jigawa a Sule Lamido. Ya yi maganganu a yayin da ya kai ziyarar ta'aziyya a gidan Sheikh Yusufu Sambo na rasuwar ɗansa. Ya yi maganganu da ake ganin kamar ya ja hankalin malamai. Wasu suna ganin kalamansa akan ya yi su bisa daidai, wasu kuma suna ganin akwai Gyara yawa, akwai shishigi da aka yi wa malamai, don ya ce malamai sun ƙwace musu Siyasa, kuma suke naɗawa, suke saukewa.
gyara. siyasa.
Kai ya ka kalli maganganun nasa, akwai izina a cikinsu ko kuwa?
Maganganun shi kashi 95 suna kan hanya.
Har kashi 95, to.
Kwarai da Kwarai, mutum ba zai fahimci maganar nan ba sai ya kalle ta asali daga shigowansa da malam din namu a Sheikh Yusuf Muhammad Sambo cikin rahmatul ya hafazahullah.
Ah, amin.
Shi ya fara jawabi Da aka zo da shi ya zo mai ta'aziyya, malam ɗinmu shi ya fara Jawabi, ya yi musu nasiha, ya ce zan muku nasiha ko 'yan siyasa, ku haɗa kai, musamman 'yan siyasan mu na arewa, ku haɗa kai ku ceci arewa, ku ceci Najeriya.
Fara jawabi.
Ya mai wannan nasiha, shi ya fara, ni na kalli abin daga farko haka.
Ka kalla duka, To.
Da Excellency Sule Lamido ya Allah ya zo zai mai da jawabi.
Mai da Jawabi haka.
Sai ya ce ya shek ka yi mana nasiha kan haɗin kai, haɗin kai, amma magana gaskiya
Kuma ba ku haɗa
kuma ba ku haɗa kai ba, ku so mu haɗa kai, ku ne iyayenmu, haɗin kanku shine namu. Muna ganin wasu ku suna zage-zage, wannan malami ya wannan magana me laifinta?
Ha, babu.
Wannan magana gaskiya Sannan waye ya ce ba a karɓan gaskiya sai wajen malami ne?
Daidai ce ga sosai kuwa.
Wai wace haka shaidan ya koya ma Abu Hurairah kursiyu, manzo Allah ya ce sadaqaka wa huwa kazu, ya gaya ma gaskiya duk da Makareci.
cewa makareci.
Ai ana iya karɓan gaskiya wajen kowa. Waye ya ce gaskiya sai A'a, ba haka ba ne.
Sai malami?
Ɗanka sai zai gama gaskiya.
Gaskiya ne.
Sannan ai ko shi malam ɗin ya ji daɗin wannan jawabin saboda ya san gaskiya ce. Akwai duk da shi shek ɗin baya wannan zage
Eh, a gaskiya da sauƙi, za a ce da sauƙi.
malam Amma masu gidan aka san suna yaro yana zagin babba, zage zage.
Wanda kuma bai dace
Wannan ba ka musulunci ba ce, wannan gaskiya ce. Kana in ai yana magana ne duka da malamai duka, ba wai da malamai ke Yawwa.
Eh, a sosai, da malamai duka yake, haka ne, gaskiya ne.
To wannan magana da ya faɗa gaskiya ne. Yanayin siyasa ko ra'ayin siyasa ko na ɓangaranci, fi'ilan ana iya samun saɓani tsakanin malamai. Wannan ya samo asali tun zamanin sahabbai. Abdullahi dan Mas'ud ya bi sai na Umar aikin hajji, sai ya gan shi yana kasaru.
A aikin haji?
A'a, yana cika sallah.
Oh, yana cika sallah. To alhalin kuma Kasaru ya kamata.
sallah. Sai ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya bar duniya in ya zo Maka yana kasaru. Abubakar radiyallahu anhu in ya zo mun rako shi nan har ya gama mulkinsa ya bar duniya.
Shi ma kasaru yake.
Shi ba kai me yasa baka kasaru? Sai ya ce lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Abubakar musulmai ba su yawa ba. Yanzu musulmai sun yawa daga nesa, ana zuwa jahilai wanda ba su addini ba. Yanzu wasu suka zo daga irin Indiyan nan, Bangladesh, suka ga muna raka'a biyu, sai su koma sai an rage sallah.
Muna raka'a biyu.
Shi yasa nake yi. Sai ya ce to shi kenan. Sai ya ce to shi dai bai gamsu Amma ya ci gaba da bin Umar ɗin da aka ce mai ka ce ba baka da ba, dan me kake ba?
Bai gamsu ba, eh.
Sai ce saboda al-khilafu shar, saɓani Sharri ne, gwara in duk da ra'ayina ba ne.
Sharri ne. In bi jama'a,
So ana iya samun saɓani, amma ya yi zagi?
A'a.
Ya ci mutunci?
A'a, tambaya yayi kuma aka bashi.
Ana iya samun saɓani, amma zage-zage da cin mutunci wannan kowaye ma yake yi ba kyau, ballantana a ce malamai waɗanda su ne fitila na al'umma. Ba daidai ba ne malami ya zo ya kawo personal fushinsa wajen wa'azi. Wani raddin kana ji ka san personal ne.
Eh, ka san da wani yake.
Yawwa, to wannan ba daidai ba ne. So maganar Excellency Sule ya hafazullah tana kan hanya. Maganar da ya kuma batun siyasa, cewa malamai sun ƙwace musu siyasa, ita ma in zaka masa adalci da wacce magana da ne a baya, cewa an shiga siyasar a rigar wa'azi, wacce na gaya maka ni ma wannan bana mata kallon daidai.
Eh, to kuma ka tabbatar da maganarsa akan wannan.
Yau haka ne, ka shiga siyasar da rigar malanta, wannan ƙazanta ce, wannan khiyana ce. Amma ka ajiye malantar ka shiga siyasar ka kawai. Na san shi ɗin ma bai ci ba. Abin da yake nufi shine malamai su mai da wajen karantar da addini wajen tallata 'yan siyasar da suke so, Wasu ma har ana zargin kuɗi ne don kuɗi ba don Allah ba.
Wasu 'yan siyasa.
To irin wannan.
To amma wasu na zargin shi kansa Sule Lamiɗon cewa saboda ana maganan malamai da yawa sun yi Muslim Muslim, shi kuma bai ci gajiyar wannan tsari ba, shi yasa kila yake sauke haushinsa ko fushinsa.
A'a, ni gaskiya bana kallon wannan. Duk lokacin da mutum yake magana, ka buɗe Yawwa, ka karɓi gaskiya, ka ajiye kana son shi ko baka so.
zuciyarka.
Ba da wata alaƙa da shi Sule Lamido, ba da musulunci da ƙasa. Amma duk lokacin da mutum yake magana, ka buɗe ƙirjinka, magana nan tashi aka kalle ta, ka ce abin da yake nufi shine malamai su shiga siyasa a kaikaice da rigar addini akan mumburorinsu na addini.
Hakan ma yake nufi.
Ya haka ya nufi.
A zahirin.
Amma dan ka shiga siyasa kai takara kana malami, ba wanda zai hana ka. A fastoci ma da nan mun yi vice president pastor.
Gaskiya ne sosai. An yi gwamnoni ma ga sunan da yawa fastoci.
To wannan bana jin wannan ne. Sannan a cikin maganar sa yayi maganar riga.
Yawa, zan so da ma kai
Ya sha riga tana aiki. To nan idan da akwai kuskure.
To wannan ne.
Babu inda aka ce malami kai kwaliya. Ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjid. Kullu man harrama zinata allahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min arrizq. Malami zai kwaliya. Al-imamu Malik, Imamu daril hijra rahmatullahi alaihi, duk lokacin da zai karantar da mutane addini sai ya shiga gida ya yi kwalliya, ya yi aswaki, ya sako riga, ya sako, ya yi rawani, yake ta dan kar a rena ilimi da ahalinsa. Mai ta'alimi a Zarnuji ya kawo maganar Abu Hanifa, yake ce azimu amma imakum wa wasi'u akamamakum li alla yusakafa bil ilm.
Me kenan?
Ku girmama raunan ku ɗalibai malamai, ku saka riguna masu manya-manyan hannu don kada a rena ilimi. Malami zai
To wannan kuskure ne fahimtar Sule Lamido akan wannan.
wannan Wannan.
To amma ana ganin yawa kwalliyar takan wuce Yawa.
kuma yawa. Kar ya zama kaman kai abin da mai sauraron kama ya kwakwalwar shi ba ta kallon me kake faɗa sai riga ka. A'a, ka san da akwai bambancin tsafta da kwalliya.
Oh, Akwai
Kwalliya tana iya yawa. Misali yanzu kwalliyar mata ai barin kwalliya ba ce. Kwalliyar mata ai ta yi yawa.
A ba irin ta
So kwalliya, sannan idan malami ya kamar ya tsufa kamar da shekara 60, 70, to ko shi da zai ringa saka kayan da ba su ja hankali ba, shouting haka.
Eh, da ya fi.
Da shefi kawai ya yi tsaftarsa, ya yi rawaninsa, ana kasa malami. Amma matasan malamai wannan ba za ka iya raba su ba da Amma su ɗin ma kar ya zama yana yawa ta yadda mai kallon ka da sauraron ya tashi daga wa'azin yana kallon hulaka ta walala walala haka.
Da kwalliya, gaskiya. hankalinsa zai iya Ko ka raba masa hankali.
Ko kuma ka raba masa hankali. Ai saƙon Allah kake so kai sasa, ba riga ka ba. So magana tashi da akwai inda za a wannan din ma akwai inda za a ɗauke ta.
Amma ba duka ba.
Amma ba duka ba.
Na. To amma a ƙarshe kafin mu tafi hutun rabin lokaci, akwai yiwuwar dan sharaɗi ya bayar cewa sai kun haɗa kai a matsayinku na malamai kuma iyaye kafin mu 'yan siyasa mu haɗa kai. Akwai yiwuwar za a iya cimma wannan muradi?
A ina, ai maganar a haɗa kai ai ba zai wa mana. Ai za su hiran mu ai ka tambaye
Eh, hiran mu na, gaskiya ne.
Batun izala. Ai na ce wanda suke fighting, suke ta yaƙin a haɗa kai izala biyu ko ɗariƙa biyu, ai sai dai su yi ta yi da neman lada.
Amma
ba za a haɗu ba. Ba wani
To amma ko ba a haɗu a ƙungiya ba, ba za a iya haɗuwa a Ijma'i ba, kamar yadda ka bada misalin Abdullahi dan Mas'ud da Yawwa.
Wani ana iya yi. Ana iya wannan. Yau ana iya yi. To shi kuma wannan Tsoron Allah da ikhlasi da yi dan Allah. Ai in kana yin abinka dan Allah a izalarka, wani da yake ɗaya izalar shi ma ko yake salafiya, inda Allah yake, ai ba gaba, ba kiyayya, ba zagi. Ai da kaga ana zagi da ashar, ba Allah ka bala.
To ba
Saboda a hanyar Allah ba zagi, ba ashar, ba bakin ciki, ba wannan kyashi. Saboda aljanna dai tana nan ta wa rahmati wasi'at kulli shay. Rahamata ta yalwaci kowa zai samu ai. Ko ne duniya ce da ake tunanin in ka samu ba za samu ba. Za a yi yaƙi, za a yi kiyayya, za a yi zage-zage don ita. Amma in dai dan Allah ake, ai ba kowa zai samu. Wa rahmati wasi'at kulli shay fa sa'aktubuha lil ladina yattaqun.
Da duniyar da lahirar duka.
Duka Allah zai yi. To in kaga ana zagi, to kamata ya koda wannan yana izalar Jos, wannan yana izalar Kaduna, in dai dan Allah kowa yake yi, to ba maganar zagi. In kowa Allah yake nufa, ai Allah dai yana nan, la ta'khudhuhu sinatun Wala nawm.
wala nawm.
Zai baka kalada. Wayannan ƙungiyoyin namu kayan aiki ne fa.
Kamar ya?
Yanda yana ga TV da rediyo da lasfika da mota da ƙungiya duk Kayan aiki ne.
sai an sarrafa su.
Da ƙungiyar izala ta ɗaya da ta biyu, da ƙungiyar ɗariƙa
ita ma ta ɗaya da ta biyu, saboda zuwa biyu ne.
Duka aiki ne. A kiyama Allah ba zai tambayi kana mutuwa babu maganar ƙungiyar ka, sai dai man rabbuka wa ma dinuka wa ma za ta qulu fi rajulin ladhi bu'itha fikum.
Allah
Wannan ta Tambayoyin kawai, ba maganar ƙungiya.
su ne tambayoyi.
Ƙungiya kayan aiki ne. Idan ƙungiya za ta hana ka yin aikin na asalin na addinin,
ta zama matsala.
Ta zama musiba. Saboda haka ana rigima don ƙungiya ya koma ƙungiyanci. Shi ko ƙungiyanci asabiya ce, haramun ne, ɗaya yake da ƙabilanci. Ka ɗauka ƙungiyarka ce daidai, duk abin da jagororinka na ƙungiyarka suka yi dole shi ne daidai, ka halaka.
Ko akwai kuskure a ciki.
Ko akwai kuskure, ka halaka. Ka koma yanzu bautar ƙungiya ne ba bautar Allah ba. Domin kowa kullun yu'khadhu min qawlihi wa yurad illa sahib hadha al-qabr.
Kowa ana iya
Imam Malik ya ce kowaye a duniya ana iya ɗaukan maganarsa, ana iya bar mai kayansa, a bar mai kayansa.
To lalle kuwa.
Banda mai ma'abocin wannan kabari, fa ashara ila kabari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai nuna kabarin manzo, ce mai kabarin nan ne kadai maganarsa la yurad,
kabarin ba a maida masa.
Amma kullun kowaye kai, kowane duk rawaninka, duk kungiyarka, duk yawan, duk carbinka, duk yawan fans da followers, aikin maza ne.
sai an auna sai an auna maganarka,
Maganarka ta yi daidai da ta Allah a karɓe ta, ta yi daidai da ta ma'aiki a karɓe ta, ta saba a bar maka kayanka dan wahala.
To a garwa kalla, bari mu je hutun rabin lokaci. Idan muka dawo, masu kallon mu da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Alhafiz Ismaila Maiduguri, wanda muke duba alakar siyasa da addini a Najeriya. Na tabbata kuna biye da mu kuma kila kuna ɗaukar ɗaya darussa ɗaya, biyu, uku a cikin kalaman nasa. Za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, amma idan muka dawo shirin zai ɗora. Kada ku yi nesa da akwatunan talabijin ɗinku, ga mu nan tafe, a dakace mu. To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkamu da dawowa daga hutun da muka tafi. Muna tattaunawa ne da Alhafiz Ismaila Maiduguri, Matashin ɗan siyasa, matashin malamin addinin Musulunci, kuma ɗan ƙungiyar nan ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wanda yake yada da'awa musamman a kafafen sada zumunta, wanda ake ganin hudubobinsa da karatuttukansa na da'awa a sassa daban-daban na Najeriya, inda kuma muke duba wannan maudu'i na alaƙar siyasa da addini a Najeriya. To, akramakallahu, barkamu da dawowa daga wannan hutu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa Umar.
To, a ban ji muryarka ba akan maganar Quranic Festival. Watakila ɗazu ka yi magana haɗin kai a addini, wanda muke kallon kalaman a tsohon gwamnan jihar Jigawa Sule Lamido. Wannan kamar wata munasaba ce da wasu ke ganin cewa ta zo a daidai da za ta iya haɗa kan musulmin Najeriya, amma kuma sai zama waɗansu suna sukar irin wannan yunkuri. Me ra'ayinka akan wannan festival ko convention ko conference dai da watakila ya danganta da sunan da aka ba wannan taro?
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi sharah li sadri wa yassir li amri wa hlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Malam Umar, wannan tambaya, wato Quranic Festival wanda daga baya ya dawo conference, ya dawo convention. To, ni har yau har da aka ce an dakatar ko kuma an yi postponing zuwa bayan sallah, wallahi ba su mai za ba.
an ɗaga, Ba aika maka ba ne?
Ba aika mun ba. Na tambayi wani ɗaya daga cikin masu abin, ya kasa mun, shi ma ya kasa mun bayanin me za a wurin.
Amma kana cikin mahaddata da ya kamata a ce kuna wajen, kuma ƙungiyar Izala tana sahun gaba wajen wannan taro, amma a ce baka san ma me za a yi ba.
Ƙungiyar Izalar, shugaba Sheikh Bala Lau ya ce su ma 'yan gayyata ne.
Gayyata su.
Yau su ma magayyata aka yi. To haka wanda shi ma aka gayyata, ta ya zai iya gayyata?
To amma a bakinsa kamar aka fara jin sanarwar wannan taro, har ma wasu suna ganin kamar a ƙungiyar Izala ce a fakaice ta shirya shi.
To, daga baya dai an ce ba su ba ne. An ce da an kama sunan wani, daga baya kuma na ji an ce an janye, shi ma ba shi ba ne. To, da matsalar shi ne ni ban ma san me zai ba gaskiya. Idan conference ne a taru a ƙara wa alarmomi ilimi, kamar semina kenan ko a ce mu'tabar. To wannan ka ga dama ya an saba yi a arayi.
To me yasa ba za a ce seminar ɗin ma dan a kaucewa irin waɗannan tsuguni tashi?
To kaga wannan An amsar su ne da ya kamata ce sun baka. Ni ban ma san me za a yi ba gaskiya, ba a gayyace ni ba, ban san me za a yi ba. Ni dai ko abin da nake goyon baya, ni da abin da za a yi shi, in dai yan uwa alarmomi gardawa za su dan samu dan wani abu koya yake.
To kai kana ga daidai
To ni wallahi ina so, domin suna cikin waɗanda ake bari a baya akan cin dukiyar ƙasa. Ni ina goyon bayan duk abin da za a yi taro, amma ce kawai taro ne da za a tara alarmomi su yi addu'a, su yi makasa addu'a, a dan ba su dan wani abu welfare cikin dukiyar Najeriya wanda wasu ne kawai masu ci. Ni wannan in haka ne, ni kaga ina so.
Amma kai baka yi la'akari da fuskar bidi'a ko wani makaruhi da ake
To ai kaga biɗa sai ya kamata sai na san ma me za a yi.
Za a yi kafin ka san ko bidi'a ne ko ba bidi'a.
Ni da abin da na sani kawai shine duk abin da mutum zai yi na addini, in addini ne yake nan, to wallahi lahu an yaf'ala filan hatta ya'lamu hukm lafi. Mai Lahallari Rahmatullahi alai ya ce baya halatta ga baligi in zai yi wani aiki na addini sai ya san hukuncin Allah kai.
Haka yace. sai ya
To ban ma san abin ba me za a yi, ballantana na sani Allah yana so ko baya so. To kawai ni sai nake masa kawai kallo ne gwamnati tana so ta dan yin ma alarmomin mu yayi yafi. To in wannan ne, wallahi ni ne ji ai.
To amma kana cikin manyan malaman ƙungiyar Izala nan na ƙasa fa, kuma ko ba a gaya maka ba, watakila kai da kana da hurumin da zaka bincika ka ji.
A'a, ba na hurumin bincike. Kawai ni abu mu na hukum bi zawahir.
Abin da ya bayyana.
Da ya bayyana Da shi aiki kuma ka ce ni bana cikin wani manyan malamai na ƙasa, a'a, masu jan baki ne dai kuma.
Ai su ne malaman.
Na ritaya ai.
Eh, duk da ritayar ka kana ci gaba da amsa sunan Izala.
Eh, har mutu.
Yawa.
Izala ne har mutu.
Yawa.
Eh. To amma matsalar, wallahi na tambayi ɗaya daga cikin manya-manyan alamomin na ƙasa, Malam Muhammad Nasiru Gwandu. Na ce, dan Allah, wannan abin wai wa ɗauki nauyinsa? Sai ce mun bai sani wallahi. Me za a yi a wajen? Sai ce
Shi ma bai sani ba.
Sai ce to wataƙila dai kawai za a ko za a ƙara ma ko za a ɗan yi karatu ne a gyaggyara wa waɗanda suke karatu babu gyara. To amma ba kuma wannan zai yi ne a cikin rana ɗaya?
Yini guda aka ce.
Yau to.
Gaskiya.
To sai na gani, sai na ce masa, to malam, kai ma dai da abin da ka sanin da nawan bambancin bashi da yawa. To matsalar kenan, na rasa wanda zai mu cikakken bayanin me za a yi wajen ma. Shi yasa ma ja baki na shiru tun da aka fara wannan magana.
Baka yi magana.
Ba da yanzu ba, kai da ka kawo ta matsayin ka na da jarida wanda ku kuwa da dama ku tambayi duk abin
Da ba za ka yi ta ba.
Ba zan yi ba, saboda ban san abin ba wallahi. Ni ba a gace ni ba, ba a sani ba a ciki. Akwai abokina yana ɗaya daga cikin 'yan kwamitin masauki. Shi ma na tambaye shi me za a ce mai.
Shi ma bai sani ba.
To ya zan yi? Sai in shiru har sai ranar na ga an yi, na ga abin da aka yi. Ni dai na ce maka babban buri na, duk abin da gwamnati za ta yi, in gwamnatin ce kenan, ta ɗauko kuɗi a ba ma alarmomi, in dai ba wani kafirci ba ne ko wani tsafi.
To kana ganin
Ni welfare ce ai, ana rarraba wa mawaƙa kullum da yan fim, yan entertainment ko.
Gaskiya Gaskiya ne.
To me yasa alarmomi ne ba a ba su?
Gaskiya ne.
Yasa da to a daina yi ma alarmomin bakin ciki. Gwamnati in ta ɗauko wani abu za a yi wanda alarmomin za su samu kuɗi, to in dai ba kafirci ba ne ba wahan yan wasu yan shubha ce haka ɗaya biyu uku, dan Allah a basu su masu ci ko aiki su gane su ma 'yan ƙasa ne, sannan suna da haƙƙi wanda in ba irin wannan ba, ta yaya
Gaskiya ne.
za a samu an fi fifita mawaƙa misali? Na'am.
Amma ya za a yi Najeriya mu samu irin wannan yanayi da ake cewa shi irin wannan Quranic festival ko convention ana yin sa a ƙasashe da yawa, kuma al'ummar ƙasar ba sa kallon wasu shubuhohin, ko akwai shubuhohin ma sun fi kallon alfanun abin kamar yadda kake faɗa. Kamar wani kira za ka yi ga duka ɓangarorin da wasu ma ke ganin akwai siyasa a ciki, kuma wasu na ganin cewa ba siyasa ba?
Su masu cewa akwai siyasa a ciki sa da gaskiya.
Wasu na da gaskiya?
To ai saboda sun ga an yi abubuwa a baya da yawa na addinin, amma siyasa ce.
Na'am.
Matsalar kenan ai, shine maganar baya. Inda a ce malamai ba sa shigo da harkar siyasa a cikin wa'azi.
Haka ne. Da ba za ka jingina musu.
Yawwa, suna yin siyasa su ne kawai a matsayinsu na 'yan Najeriya zalla. Wannan bayan mai jingina musu wannan matsalar an riga ne an yi wani fenti, wani fenti mara kyau sha duk abin da aka zo da shi. Sannan musamman taron an ga yayi yawa, a ce mutum 30,000 ko 60,000 su taho daga Borno, daga Lagos, daga Sokoto, daga Kebbi. Akalla kowane mutum ɗaya in ma mota haya zai hau da abincinsa da kuɗin mota zuwa da dawowarsa a wannan wuri.
Akalla a ce 30,000 dai zuwa da dawowa.
Ya 30,000 wallahi.
Ya fi ma.
Ha, kuɗin mota yanzu daga Borno zuwa na goma.
Gaskiya. A gaskiya.
Ai akalla hidimar da za ka yi wa mutum ɗaya tak a wannan wuni ɗayan sai ya kai 100,000.
Eh, oh, har da masauki da abincin da zai ci a sosai kuɗi ne, zai fi ma 100,000 ai.
Da masauki da abinci. To mu mishi haka, to mutum ₦100,000 sau 30,000 a ce ko 60, kuɗin ai da yawa.
Biliyoyin kuɗi ne.
To sai gani waye zai iya yin irin wannan sacrifice din
In ba gwamnati ba.
Shi ya sa ake zargi, ake cewa to meye ne?
Shi yasa nace in gwamnatin ce, babu buƙatar ba wa mutane wahala sai sun taho.
Kawai aika musu.
Ka musu a ɗauki data na a rubuta tsangaya tsangaya da a aika musu, kowa ce in sauka ce a yi addu'a, kowa ya can.
To, in kuma koyar karantarwa ne, a fito da wani tsarin certificate.
Yau tsarin da Yau wanda za a je ko zone zone ko jiha jiha.
Har inda suke.
Amma ta yaya wani karatu ne za a koya wa mutum 30,000 rana ɗaya?
Gaskiya zai yi wahala.
Shine to ai masu zargin Mutum 30,000 a ce a wuni ɗaya su koyi wani abu da wahala.
su fahimta. In wani ya fahimta ma, wani ba zai gane.
Manoma.
Gaskiya ne.
To in ko welfare ce kawai a aika musu welfare su, kowa yana inda yake, su yi ma Najeriya addu'a, su yi wa mai girma president addu'a, Allah ya kiyaye shi, Allah ya bashi sa'a mulkin sa, ba shi ba ba za a ana yi normal.
Kafin mu naɗe tabarmar shirin, zan so mu ji shawararka musamman akan maganar da muka yi a baya ta cewa kana ganin dacewar malami in zai sayi fom ya nemi jam'iyya ya tsaya takara babu laifi. Me yasa kuke yin baya-baya akan farko? Kai za ka yi takara?
A ni ban takara ba.
To.
Dalilin da ya sa ni ba zai na san kaina, ni ba zan iya mulki ba.
To.
Kwata-kwata ni mulki ba zan saboda ina da fushi da wuri.
To amma Sayyidina Umar ma haka aka ce.
Kuma na san rauni na. Na san rauni na.
Eh, haka aka ce, sai Sayyidina Abubakar ya ce nauyin shugabanci zai sauko da
Ni na saka ina ni ba zan iya mulki ba shi, amma wanda ga zai iya yi, dan Allah ya je. Ina magana da wani mutum wannan satin, yake cewa mai malamai kwaɗayi wa, sai na ce kai tsaya. To kai mai kuɗi ne ai. Sai ce eh eh eh, to eh, sai ce yanzu matsayinka na mai Na kuɗi, malamai nawa ka ba jari?
Mai kuɗi.
In kwaɗayinsu yana damun ka,
sai ka ba abin.
sai ka ba su jari. Ba zai yiwu ba malama suna koya muku addini, in suka tafi kasuwa ba karatu kenan.
Ina addinin a ba karatu. gaskiya.
To tunda kuna jin haushi, kana jin haushi suna kwaɗayi, ka ba su jari.
Sai ka ba su jari.
Ko ku yi musu wani albashi na wata wanda zai ce su.
A to wannan kuma yana da wahala.
To da haka malamin da zai iya shi yin mulki ya shiga siyasa ya sayi fam ko kuma wani ya ɗauki nauyinsa, a tsaye da shi a gwada. Mun ga jihohi ɗaya biyu wasu 'yan malamai na ga suna fara ɗan
Eh, mu ɗauka ma Dr. Isa Ali Pantami watakila yana daga cikin wanda suka zo a ranka. Amma na ga wasu malamai kuma sun fara suka cewa ko da ya kawo fatawar casbi so yake kowa ya zaɓe shi. Kamar wannan ba mayar da hannun agogo baya ne koko dai shi ma akwai kuskuren da ya yi wajen?
To ni ban so ba ka kama mun sunan wani, amma dai
Eh, kana so dai kai magana a dunkule.
Yauwa, duk malamin da zai je ya yi takara,
In ya ga zai iya.
Kawai je takara kasa. Ni ba na son wani wannan kwana noke noke. Ka shiga, dan Najeriya ne kai, dan Najeriya ne kai mai yanci, da kai da president equal right da ku. Ka shiga siyasar ka, ka yi campaign, ka ce a zaɓe ka. Matsala ta shine fakewa a rigar malanta, rigar addini. Ni wannan ina ɗaukar ne matsayin khiyana.
Me ya kiyana?
Ha'inci.
Oh, to.
Kawai mutum ya je ya yi siyasa sasa. Kuma ina ga mazaɓe, duk malamin da ya je ya tsaya takara, ku jarraba shi.
A jarraba shi.
4 years ne ko? Ku zaɓe shi da kyakkyawan niyya, ku yi masa addu'a in ya riƙe amana.
A bashi. Ku dawo da
Ni da abin da nake yawan faɗa magana ta baya, dan mutum yana malami ba shi nuna ba dole zai iya mulki, ba shi nuna ba kuma zai iya riƙe amana.
Na gane.
Saboda sha'anin kuɗi da mata sai wani Allah kiyaye, illa marahim Allah.
Abu ne mai wahala. Gaskiya ne.
A jarraba su, su yi mulkin nan shekara 4, in su riƙe amana sai za a ce dawo dawo.
Dawo dawo, lalle kuwa.
Tazarce.
To akan tazarce din kuma a ƙarshe,
Na'am.
me ya fahimtar ka akan Muslim Muslim ticket ko kuma wani tikitin, matuƙar akwai dacewa na shugabanci? Dan an ce musulunci baya, wato shugabanci baya tabbata da rashin adalci koda da musulunci, an ce kuma yana iya tabbata koda ba musulunci inda da adalci.
Ha, ai wannan haka ne, magana ce ta ɗaya daga cikin magabata, Ibn Taymiyyah al-Harrani rahmatullahi alaihi. Ni maganar Muslim Muslim dama ni tun da suka zo tun siyasa na ce kawai tactics ne na cin zaɓe.
Kawai ba wani abu.
Ba wani ba magana musulunci a cikinta. Yanzu yau in ka kalli gwamnati Muslim Muslim, wanda ba musulman ba, wallahi wanda ba
Sun fi ma miƙe ƙafa.
Musulman morata. Duk Northern Christian ɗin da suka yaƙe su, yau a hankali hankali me?
Suna ta dawowa.
To don haka magana ce kawai ta siyasa. Da dama lokacin mun faɗa, 'yan siyasa sa da lissafi da wayo sun gane 'yan arewa addini yana ranmu, yana damun mu. Da ya ce Allahu akbar, musulmi biyu ya fi ɗaya, kowa ya ce eh Allahu akbar, kawai sai to duk shi na taɓa irin posting na ce duk wanda ya zaɓi Muslim Muslim dan addini kai ƙorafi.
Oh, kare ƙorafi.
To abin da yake so ya samu ai musulmi president, musulmi vice.
Shikenan.
An sallame ka, an sallame ka. Wanda ko ya zaɓi su dan ya samu sauƙin man fetur, ya samu sauƙin rayuwa, ya samu security, ya samu shinkafa, to wannan
Shi ai burinsa bai cika ba.
Shi wannan yana da bakin ya ƙorafi. Amma kai da ka zaɓe su dan kawai musulmi, kai kawai burinka Kiristoci mu nuna musu mun fi yawa, to shi da mun nuna musu.
To amma kai da ka Da ka fito daga Borno, za a ce irin wannan garaɓasa duk ku ko ta amfana ma, saboda mataimakin ma daga Borno.
Ka sallame ka. In to wannan iya cikin matsalata. Ɗaukan cewa in naka yana waje. Ba maganan akan sha'anin mulki, ba maganan wai wannan wa zai iya yi.
Kawai shikenan.
Wa zai iya yi mana adalci? Ya ayyuhal ladina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillah walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin.
Lillahi.
Haka Allah ya mana ya wanda suka yi imani, ku zama masu tsayawa da gaskiya da adalci saboda Allah, ko akan ku ne, ko akan iyayenku ne, ko akan wannan matsalar ta yaran mu ɗaya, garin mu ɗaya, yake da shi yake rusa mai.
Lalle yana da wahala. Shi yake rusa mu.
Ba shi rusa mu. A to yanzu gashi nan musulman ne biyu akan mulki, kuɗin zuwa Maka miliyan 8.
To malam, Allah ya kyauta, muna godiya ƙwarai da gaske. Za mu so wataƙila in ka samu lokaci mu dawo mu yi magana akan addini tsantsa, mu kalli darussa na Ramadan da muke fuskanta da makamantansu. Muna godiya ƙwarai da ka ba mu wannan lokaci a daidai wannan.
Mun gode, malama. Barakallahu.
To madalla, masu kallon mu, da fatan kun bibiyi wannan tattaunawa tun daga farko har zuwa yanzu, kuma da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu. A madadin bakon namu na yau, wato Alhafiz Ismaila Maiduguri, wanda yake matashin malamin addini ne sannan mai da'awa da gwagwarmaya musamman wajen nusar da matasa abin da ya kamata su fuskanci gobensu. A madadinsa da tawagarsa ma da suka zo, da kuma Mr. Emmanuel wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Jackson ya sada ni da ku, a madadin hukumar gudanarwa ta Kaftan baki ɗaya, ni Umar M Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu wuni lafiya, da fatan kuma za a tare mu a makon gobe don ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asalam.